إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata 24 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1431, daidai da 6 ga watan 7, shekara ta 2010. أسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، كما أسأله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد والإعانة، فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا به سبحانه وتعالى. Da farko ina sanar da ku cewa karatu da za mu yi na wannan littafin Bulughul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah shi masa rahama. Karatun da za mu yi na wannan littafi karatu ne wanda ba za mu yi garaje a cikinsa ba, za mu bi shi a hankali insha Allah. أنبئكم على أننا لا نتعجل في دراسة هذا الكتاب، فبعض طلبة العلم يطلب العلم في اليوم ويريد أن يكون في يوم وليلة محدثا متمكنا، وقد كان السلف يلازمون شيوخهم سنين طويلة في طلب العلم. Da dama ana samun ɗalibai da garaje, ‘yan uwana. Ɗalibi yakan so ya sa littafi a rana guda kuma ya sauke shi nan take. Wannan ya saba ma al'adar salafu salih, malaman sunna na farko. A zamanin da almajiran sahabban Annabi Muhammad, wanda su ne ake ce mata, suna lizimtar malaman su tsawon shekaru masu yawa. Bal ba'dhum lazama shaykhahu 18 sana. Zaka samu mutumin da ya lizimci malami yana karatu a gabansa tsawon shekara 18. Misalin su shine Ibnu Jurayj, Allah shi masa rahama. Lazama shaykhahu Ata bin Abi Rabah, almajirin Abdullah bin Abbas, ana ce masa Ata bin Abi Rabah, bakin fata ne. Yayi karatu gaban sahabban Annabi Muhammad. Ata bin Abi Rabah bakin fata ne wanda kuma Allah Maɗaukaki ya bashi daraja na ilimi a wancan zamani. Ya yi zamansa a Makka, ya rasu hijira na da shekara 114, shekararsa 317 da mutuwa yanzu, Allah ya ji kanshi. Malamai da dama fitattu sun yi karatu a gabansa, daga cikinsu akwai al'imamu Abu Hanifa. Al'imam Abu Hanifa yana cewa ban taɓa ganin mutum mai ilimin Ata'u bin Abi Rabah ba. Bil haƙiƙa mutum ne wanda Allah Maɗaukaki ya ba shi ilimi mai yawan gaske. Daga cikin almajiransa akwai Ibnu Jurayj, shekararsa 18 yana karatu gaban wannan malami. Bal yujad ba'abuhum man lazama shaykhahu aksara min zalik. Akan samu wanda ma ya lizinci malami fiye da shekara 18 ɗin. Ka ɗauki misali da wani malami da ake kiransa Abu Ubaid Alqasim bin Salam al-Baghdadi, shi ma ya rasu a garin Makka, hijira na da shekara 224.
Shekarunsa 2,207 da mutuwa yanzu, Allah shi masa rahama. Wannan malami a lokacin da ya rubuta wani littafi da ake kiransa Al-Garib, yana cewa allaftuhu 40 sana, shekara 40 na ɗauka ina rubuta littafin nan kafin in gama. Yana gaya ma ɗalibansa, sai ya ce musu wa ya'ti wahidun yajlisu indi shaharan aw arba'ata ashhurin thumma yaqulu tawwalta al-julusa. Sai gashi ɗayan ku zai zo gabana dan ya karanta wannan littafin, idan an samu wata guda kawai ko watanni 4 sai ya ce kai, an daɗe ba a gama littafin ba. To ni shekara 40 na ɗauka kafin in gama rubuta littafin, in ji wannan malamin. Don haka yabdu anna hadhihi mushkila min al-qidam yu'aniha ba'du talabati al-ilmi. Wannan yana gwada maka cewa hali na son a sauke littafi nan da nan ba ɗabi'a ce da ɗalibai suke da ita a wannan zamani ba. Wato tun a zamanin farko wannan ɗabi'a ce ta ɗalibi, yakan so a ce nan da nan ya gama da littafi ya shiga wani, amma kuma ya saba ma tarbiyyar malaman sunna. Don haka abin da yasa na gabatar da wannan jawabi, ina muku abin da Bahaushe yake cewa mai kurmin ido wai me a karatu mutum ya koka. Ka ɗauki misali da labarin al'imamu Malik, Allah shi masa rahama. Akwai wani ɗalibinsa wanda ke da irin wannan garaje. Wata rana al'imamu Malik ya ce masa allaftul Muwatta 40 sana. Kai ɗalibi, kaga wannan littafin da kake karatunsa a gabana Muwatta, shekara 40 na ɗauka kafin in gama rubuta shi. Littafin Muwatta dai kowa ya san shi, wanda in ka sa shi a gaba ina gani kafin ƙarfe 9 na dare za ka gama karatunsa. Shekara 40 al'imamu Malik ya ɗauka yana rubutunsa. Sai ya ce ma ɗalibansa wa turiduna an ta'khudhuhu fi 40 yawman, yanzu ku kuna son ku ɗauki Muwaɗɗa a kwana 40 ku gama? Fama aqalla ma tashtahuna minhu. Yace kai, a fahimta na dai sha'awar ku da littafin nan ba shi da yawa, domin idan da a ce sha'awar ku tana da yawa da za ku samu lokaci mai tsawo kuna karatunsa, saboda littafi guda yakan ƙunshi ilimi daban-daban. Wannan magana ku babu shakka ta tabbata, kamar yadda wani malami da ake kiransa Abdul Fattah Abu Ghudda ya faɗa fi muqaddimatihi likitabi. Akwai wani littafi da aka yi ma Muwatta sharha, at-ta'liqul mumajjad ala Muwatta'i Muhammad. Ka duba ta'liqin da ya ma wannan littafin, mujallal na farko shafi na 16. Yana cewa wal mazkuru anna Malikan allafa al Muwatta fi sinina kathira zukira annaha 40. Malamai suna ba da labarin cewa al-Imamu Malik ya ɗauki shekaru da yawa kafin ya gama rubuta littafin Muwatta. Ana ba da cewa labarin cewa shekaru 40 ne. Don haka muna fatan karatun da za mu yi ma wannan littafi za mu bi shi sannu a hankali. Na'am, ba za mu tsawwala ba, kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun gabatar da bayanin da ya cancanta a gabatar bi iznillahi ta'ala. Mu buɗe littafi, za mu fara da muƙaddima wadda mawallafin littafin ya gabatar, saboda ƙa'ida ce duk littafin da za ka karanta ka fara littafin nan da muƙaddima, saboda kowane malami ya rubuta littafi a cikin muƙaddima ne yake gabatar da manufarsa ta rubuta wannan littafin, domin kakan samu hadisi guda da ma'ana da yawa. Idan malami ya ɗauki wannan hadisi ya sa a littafinsa, sai ka kasa gane hikimar da ta sa ya sanya wannan hadisin a littafin ko a wannan babin. Da dai za ka koma muƙaddimar da malamin ya rubuta a farkon littafin, da za ka fahimci hikimar sanya wannan hadisin a nasa littafin. Don haka babu shakka muƙaddima yana da muhimmanci a kowane littafi. Malamin ya ce alhamdulillahi ala ni'amihi, yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukaki a bisa ni'imominsa, al-zahirati wal batina, ni'imomi da suka bayyana gare mu da kuma waɗanda suka ɓuya, qadiman wa hadisa, mansubani ala annahuma halani min ni'amihi.
ولم يؤنث، لأن الجمع لما أضيف صار للجنس، فكأنه قال على جنس نعمه، ثم ذكر قديما وحديثا. ويحتمل النصب على الظرفية وأنهما صفة لزمان محذوف، أي زمانا قديما وزمانا حديثا. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة. Godiya, yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukaki akan ni'imomin da Allah ya ba mu, ni'imomin da suka bayyana gare mu da kuma waɗanda suka ɓuya gare mu. Sai ya ce ƙadiman wa hadisa, ni'imomi da suka wuce da kuma ni'imomi na yanzu, saboda shi ɗan adam yana cikin ni'ima ta Allah Maɗaukaki a wannan zamani, kuma ni'imar Allah Maɗaukaki ta gabata a cikin rayuwarsa. Ya ɗauko magana ce wadda Allah Maɗaukaki ya yi ta a cikin Suratul Luqman aya ta 20. Alam tarau anna Allah sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Shin ba kwa ganin yadda Allah ya hore muku duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, ya yalwata muku ni'imominsa, kuna ganin wata ni'imar, wata ni'imar ma ta ɓuya ba ku ganin ta, in ji Allah Maɗaukaki. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Wa ma ahsana ma qalahu Ibn al-Qayyim fi kitabihi al-Fawaid. Akwai wani littafi na Ibn al-Qayyim al-Jawziya ana ce masa al-Fawaid, ka duba shafi na 16 zuwa shafi na 18. Ibn al-Qayyim ya ce an-ni'amu salasatun, ni'imomin Allah guda uku ne, kashi uku ne. Ni'imar da Allah Maɗaukaki yake ma ɗan adam kashi uku ne. Ni'imatun hasilatun, akwai ni'imar da ta samu gare ka, ya'lamu bihal abdu, shi ɗan adam ya san wannan ni'ima. Alal misali, an baka gani, an baka ji, an baka harshe da kake iya magana, an baka kafafu da kake tafiya da su. Kaga waɗannan ni'imomi ne da ɗan adam ya gansu, kashi guda kenan. Wa ni'imatun muntaziratun yarjuha, ni'ima kashi na biyu ita ce ni'imar da ɗan adam yake jiran ya same ta, bai same ta ba tukuna, amma tuntuni Allah ya rubuta cewa wannan ni'imar zai ba ma ɗan adam ita, duk da cewa ya rataye ni'iman akan wani sharaɗi, amma dai akwai ni'imar da take gaban ɗan adam, ɗan adam bai riga ya same ta ba tukuna. Wa ni'imatun huwa fiha la yash'uru biha. Ibn al-Qayyim ya ce kuma akwai ni'imar da ɗan adam yana cikinta amma bai sani ba, yana ma cikinta amma bai san yana cikinta ba, wanda da ɗan adam yana tunanin ni'ima ta ɓoye, da butulci bai kai shi ga kashe kansa saboda ya shiga wani hali na rayuwa ba, saboda ni'imar da ka gani kaɗan ce akan ni'imar da Allah Maɗaukaki ya ɓoye wanda baka ganinta. Ibn al-Qayyim ya ce don haka ni'imomin Allah kashi uku ne, akwai guda ka samu ka sani, akwai guda wanda take jiranka, akwai guda kuma wanda ka samu amma baka san kana tare da ita ba. Fa idza arada Allahu tamama ni'matihi ala abdihi, idan Allah yana so ya cika ni'iman nan kashi uku ga bawa, da wanda bawa ya santa, da wanda bai sani ba, da wanda yake jiranta. Idan Allah ya yi nufin bawa ya samu wannan ni'ima, arrafahu ni'matahu al-hadira. Mataki na farko shine sai Allah ya sanar da shi ni'imar da take tare da shi, ya iya gane cewa lallai fa Allah Maɗaukaki ya masa ni'imomi da yawa, ya gane cewa ido da aka bashi ni'ima ce, harshe da aka bashi ni'ima ne, hannuwa da aka bashi ni'ima ce, ƙafafu da aka bashi wata ni'ima ce ta Allah. Idan Allah ya yi nufin za ka samu ni'imomin nan guda uku, matakin farko za ka iya gane ni'imomin da Allah ya maka na zahiri, domin idan basirar ɗan adam ta ɓace, ni'imar zahirin ma bai iya gane ta. Wannan dalili yake sa kake ganin mutum yake iya kaiwa ga kashe kansa saboda ya rasa wata ni'ima guda cikin ni'imomin Allah Maɗaukaki. Idan Allah yana nufin ka da ka samu ni'imomin nan guda uku, sai ya sanar da kai ni'imar da ya baka na zahiri, wa a'atahu min shukrihi, sai kuma ya baka damar ka yi masa godiya. Domin in baka gane kana tare da ni'ima ba, baka iya tuna cewa Allah ya cancanta a masa godiya. Sai ka gane cewa akwai ni'imar Allah tare da kai, a wannan lokacin ne kake tunanin Allah ya cancanta a gode masa.
Kaga mataki biyu, ya sanar da kai akwai ni'imarsa a gunka, sannan ya baka damar ka yi masa godiya. To, wannan godiyan shi yake zama ƙaidan yuqayyiduha biha hatta la tashrada. Wannan godiya da za ka yi ma Allah, wato kamar igiya ce Allah zai baka, wanda za ka ɗaure ni'imar da kake tare da ita ɗin, wanda Allah ya baka na zahiri da na baɗini, kar su gudu su barka. Ibn al-Qayyim ya ce fa innaha tashridu bil ma'siya, domin ni'imar da Allah yake ma ɗan adam suna gudu su rabu da shi idan ɗan adam yana sabon Allah. Kaga kenan idan Allah ya baka ni'ima bai baka wannan ni'ima dindindin ba, yayi sharadi matuƙar kana saba masa to zai ɗebe albarkan wannan ni'ima. Me ke tabbatar da ni'ima ta Allah Maɗaukaki ga bawa shine na farko bawa ya san cewa Allah Maɗaukaki ya masa ni'ima. Na biyu, bawa ya yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima. Wa tuqayyidu bi shukri. Ibn al-Qayyim ya ce fa innaha tashridu bil ma'siya wa tuqayyidu bi shukri. Wato zunubi yakan sa ni'imar Allah ta gudu ta barbawa, sannan kuma godiyar Allah ita ce take ɗaure ni'imar Allah ta hana ni'iman gudu ta barbawa. Wa wafaqahu li amalin, sannan sai Allah ya bashi mataki na uku, ya masa muwafaqa, kaga bawa yana aiki li amalin yastajlibu bihi ni'matal muntazira, yana ta ƙoƙarin aiki wanda wannan aikin shi zai jawo masa ni'imar da bata zo ba. Kaga na farko ka san Allah ya maka ni'ima, na biyu ka yi masa godiya akan wannan ni'ima, na uku ka yi aiki, wannan aikin shi zai jawo ni'imar da bata zo maka ba. Wa basarahu bi turuqin lati tasudduha, sai Allah ya nuna maka hanyoyin da suke zama dalilin toshe wannan ni'imar ta Allah kar ta iso gare ka. Wa taqti'u tariqaha, hanyoyin da suke datse, wato suke hana ka isa ga wannan ni'ima, sai Allah ya nuna maka waɗannan abubuwa. Wa waffaqahu lijtinabiha, kuma Allah ya maka muwafaqa ka nisanci waɗannan hanyoyin. Wa iza biha qad wafat ilaihi, idan ka samu waɗannan matakai guda huɗu, ka san Allah ya maka ni'ima, ka yi masa godiya akan ni'imar da ya maka, sannan ka dinga aiki don ka jawo sauran ni'imomin, sannan na huɗu ka ɗauki matakin kare kanka, kar ka aikata abin da zai toshe maka hanyar isa ga wancan ni'ima ta Allah Maɗaukaki. Da zaran ka cika hudun nan, Ibn al-Qayyim ya ce to kamar ga ni'imar Allah ta iso gare ka ne kashi uku ɗin nan, ala atammil wujuh, duka ni'imomin nan da Allah ya rubuta to zai baka su. Arrafahu an-ni'am allati huwa fiha wala yash'uru biha, Allah ya sanar da kai ni'imar da ma kake cikinta wanda baka san kana cikinta ba. A don haka ne in ka lura, ita ni'ima ta Allah Maɗaukaki ta cancanta a gode masa, sannan in kai ma Allahn godiya, to nan ma kuma wata ni'ima ce, domin ba duka bayan Allah suke iya ma Allah godiya akan ni'imar da ya musu ba. Don haka in ka iya buɗe baki ka ce Allah na gode, to wannan godiyar ta cancanta a sake mata wata godiya. A wannan mawaƙi yake cewa wa shakiruhu yahtaju shukran li shukrihi, kazalika shukuru shukri yahtaju li shukri. Wato godiyar da kake ma Allah ita ma ni'ima ce, tana cancantar a ƙara yi ma Allah godiya akan wancan godiyar da aka yi masa. Don haka duk sa'ilin da kace Allah na gode, wannan godiyar ni'ima ce, tana cancantar a ƙara yi ma Allah kuma godiya a kanta. Ka kwatanta da aya ta suratu Fatir, ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku mutane, Allah bai ce ya ku masu imani ba, saboda ni'imar Allah tana kan kowa, tana kan musulmi, tana kan kafiri. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah maɗaukaki ya muku. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, akwai wani mai halitta in ba Allah ba wanda ke iya baku arziki daga sama da kuma ƙasa? La ilaha illa huwa fa anna tufakun. Babu abin da ke cancantar abauta masa, to ta yaya ake kawar da ku a raba ku da Allah, alhali ga ni'imomin Allah kuna tare da su? Mu ci gaba da karatu. Wassalatu wassalamu, malamin ya ce kuma tsira da aminci Na Allah Maɗaukaki, ala nabiyyihi, su tabbata ga annabinsa, wa rasulihi, kuma manzonsa Muhammadin, wa alihi, da iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, alladhina saru fi nusrati dinihi, waɗanda suka yi tafiya ta wajen taimakon addinin Allah Maɗaukaki, sairan hafisa. Idan aka ce hafisan, ana nufin sairan musri'an Harisa, tafiya da suka yi na gaggawa, tafiya na kwaɗayi don su samu rahamar Allah Maɗaukaki. Sairan hafisa, sairan musri'a, kamar yadda aya ta zo cikin Suratul A'raf, aya ta 54: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisa. Allah shi yake rufe dare ya kawo yini, sannan daren yana bin yini da sauri. Da zarar lokacin tafiyan dare yayi, sai yini ya shigo. Ba a taɓa samun latti a tsakaninsu ba. Wannan dalili yasa Allah ya ce ya tsulubuhu hafisa, yana neman shi wato da sauri. Wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi, ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Malamin ya ce wa ala atba'ihim, kuma tsiran Allah da amincinsa su tabbata ga mabiyan annabi da kuma sahabbansa, alladhina warrasu ilmahum, waɗanda suka gaji iliminsu. Wannan aka samu wata matsala guda: shin ana salati ga wani wanda ba annabin Allah ba? Domin ka lura da yadda Ibn Hajar ya gabatar da salatinsa a farkon littafin, wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hafisa. Sai ya ce wa ala atba'ihim. Kenan salatin Allah da sallamar Allah su tabbata ga mabiyan Annabi Muhammad da sahabban shi. Wato yana nuna maka cewa ana iya salati ba ma ga Annabi Muhammad ba, ana iya salati hatta ga mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ne matsalar bil haƙiƙa ta samu muhawara tsakanin malaman sunna. Ka duba littafin al-Imam an-Nawawi al-Azkar, wanda ya samu sharha, mujallar na 3, shafi na 337, al-Futuhatur Rabbaniyya. Al-Imam an-Nawawi yayi babi guda na salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace babu salati alal anbiya'i wa alihim taba'an lahum sallallahu alaihi wasallam. Wannan babi yana bayani akan hukuncin salati ga Annabi Muhammad da kuma da sauran annabawa, sannan tare da iyalansu. Wato ana yi ma iyalansu salati a bayan an kira wato su kansu annabawan. Wa qala, sai al-Imam an-Nawawi ya ce ajma'u ala salati ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu wani malami wanda fahimtarsa ta kauce ma sauran malamai akan cewa ya kamata a yi wa Annabi Muhammad salati. Wannan ittifaƙan, saboda Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah shi ya umarni mu dinga yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba zai yiwu a samu malamin da zai ce bai kamata ba. Don haka al-Imam an-Nawawi ya ce ittifaqan malaman sunna kaf sun tabbatar da cewa salati ga manzon Allah abu ne wanda ya cancanta. Wa kadhalika ajma'a man yu'taddu bihi ala jawaziha. Kamar yadda malaman sunna fahimtar su ta zo daidai akan cewa ya kamata a yi salati ga Annabi Muhammad, wajibi ne salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan malaman sunna fahimtar su ta zo daidai akan cewa babu laifi, kuma ma abun so ne, mustahabi ne a yi salati ala sa'iril anbiya'i, ga sauran annabawa. Idan aka kira sunan Annabi Adam, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce alaihi salatu wassalam, ya tabbata a lafazin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka kira sunan annabin Allah kowane, ana yi masa salati. Wal mala'ika, haka nan mala'iku, da annabawa da mala'iku ana yi musu salati istiqlalan, wato kacokan su kadai. Da zaran an kira annabi sai kai masa salati, ba tare da ma an haɗa sunansa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ibn Kasir a tafsirinsa, in ka duba tafsirin da yayi, yana bayani kan salatin manzon Allah. Ibn Kasir ya ce, wato ba'da zikirin khilafi mulakhasan, yake cewa Wa amma salatu ala ghairil anbiya, in banda annabawa, shin ana ma wani mutum salati? Sai ya ce fa in kanat ala sabili tabi'iyya kama fil hadis, babu laifi idan ya zamanto an kira sunan annabi ne sai aka kawo sunayen wasu daidai bayan sunan annabi, to sai kai musu salati gaba ɗaya, wato sun ci albarkacin Annabi Muhammad, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a littafin nan kenan. Kaga ya fara kawo sunan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa rasulihi Muhammadin. To albarkacin salati ga annabi sai ya ce wa alihi wa sahabihi alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hasisa, sai kuma ya ce wa ala atba'ihim. Kaga kenan mabiyan annabi sun ci albarkan Annabi Muhammad, an yi musu salati su ma saboda sunansu ya zo bayan sunan manzon Allah. Ibn Kasir ya ce idan an kira sunan annabi sai aka kawo wasu sunaye daidai bayan sunan annabi, ya ce idan aka yi haka fa haza ja'izun bil ijma, kab malaman sunna sun ce babu laifi. Kaga kenan abin da Ibn Hajar yayi a farkon littafin nan yayi shi ne daidai fahimtar kab malaman sunna. Babu laifi don an kira sunan wani a bayan sunan Annabi Muhammad sai a haɗa su da manzon Allah a yi musu salati. Me yasa malamai suka ce babu laifi? Saboda an samu salati wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kansa, yana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa azwajihi wa zurriyatihi. Kaga annabi da kansa ya nuna Allah kai salati ga Annabi Muhammad da iyalansa da matansa da ‘'ya'yansa. Ashe matansa da ‘'ya'yansa sun samu salati albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn Kasir ya ce wa inna ma waqa'a an-niza'u fi ma idza ufrida ghayrul anbiya'i bi salati alaihim. Ta inda aka samu sabanin fahimta tsakanin malaman sunna shine mun ji ana iya ma wani salati idan aka kira sunan shi bayan sunan annabin Allah, amma shin za a iya ware sunan mutum shi kadai a masa salati? Haka kawai a kira sunan mutum ba tare da an makala shi da sunan annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi masa salati? Wa qala al-jumhur min al-ulama, akasarin malamai sun ce la yajuzu ifradu ghayri al-anbiya'i bi salati. Akasarin malamai sun ce bai kamata ba in ba annabin Allah ba ne ka kira sunan wani mutum ka yi masa salati. Li'anna hadha qad sara shi'aran lil anbiya idza zukiru, saboda take ne na annabawan Allah, saboda daraja annabin Allah sai Allah ya ba da damar wani take. Da zaran an ce Annabi Adam sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam ko alaihi salatu wassalam. Kaga annabawa kenan suna da wani take, idan an kira sunansu ana yi musu salati, wanda shi ake ce ma shi'ar, fala yulhaqu bihim ghayruhum. Don haka bai dace a haɗa wannan taken da ake ma annabin Allah sannan a haɗa shi da sunan wani wanda ba annabi ba. Ibnu Kasir ya ce fala yuqalu, don haka ba a cewa Abubakarin sallallahu alaihi ko a ce Aliyun sallallahu alaihi, wa in kana ma'ana sahihan, ko da cewa idan aka kira sunan Abubakar sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam, ma'anar bata ɓaci ba, domin addu'a kake masa. Idan aka kira sunan Sayyidina Ali misali sai kai mai salati kai tsaye, ba laifi ba ne saboda ma'anar bai saba ma ka'ida ba, amma kuma asali salati ba take ne na wani mutum ba in ba annabin Allah ba, saboda haka bai dace a yi ma wani ba. Kama la yuqalu, kamar yadda misali shi ma Allah yana da nasa take da ake masa. Idan aka ce qala Allahu azza wa jalla, don haka baka cewa qala Muhammadun azza wa jalla, saboda wannan take ne na Allah. Wa in kana azizan jalila, in aka ce Muhammad sai ka ce azza wa jalla, me laifi? Muhammad sai ka ce mabuwayi da ɗaukaka, to akwai kuskure ne? Kana Muhammadun azizan jalila, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai mabuwayi ne ɗin kuma mai ɗaukakan ne. Don haka ba laifi ba ne misali ta wajen ma'ana, amma ta wajen lafazi laifi ne, saboda take ne na Allah. Li'anna hadha min shi'ari zikrillahi azza wa jalla, bai dace a ɗauke taken Allah a bama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Babu wanda ya bayani mai tsawo kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ka duba littafin da ya rubuta akan salatin annabi, ya rubuta littafi musamman akan hukuncin salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sunan shi Jala'ul Afham fi Fadli Salati ala Muhammadin Khairil Anam sallallahu alaihi wa sallam. Ka duba shafi na 465 har zuwa shafi na 482. Magana yake akan hukuncin salati, yana cewa wa abin nan yana danganta cewa abin tun daga zamanin sahabban manzon Allah aka samu saɓanin fahimta akan wannan matsala. Ya danganta cewa waɗanda suka ce bai kamata ba a yi salati ga wani wanda ba annabin Allah ba, akwai da farko Abdullahi bin Abbas, sahabin annabi Muhammad, akwai Tawusu, akwai Umar bin Abdulaziz, akwai al'imamu Abu Hanifa, akwai al'imamu Malik bin Anas, Allah ya masa rahama, akwai Sufyanu bin Uyayna rahimahullah, da kuma Sufyanu Thauri, da kuma almajiran al'imamu Shafi'i, Allah ya ji kansu. Waɗannan malamai kaf ya kama daga sahabin annabi zuwa ga tabi'ai zuwa ga tabi'in tabi'ai, salaf, waɗannan duk suna da fahimtar bai dace a yi salati ga wani mutum wanda ba annabin Allah ba, sai dai fa'in sunansa ya taho bayan sunan annabin Allah ne, albarkacin annabin Allah shi ma ya samu salatin da za a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nasaba al-qawl bil jawaz naqlan, sannan Ibn al-Qayyim ya ɗauko fahimtar malaman da suka ce babu laifi. An samu waɗanda suke ganin babu laifi a ware mutum guda a yi masa salati. Ya ɗauko misali da Alƙadi Abu Ya'la, ya danganta da Alhassanul Basri tabi'i, sannan Al-Khafif da kuma Mujahid da Muqatil bin Sufiya Sulaiman da Muqatil bin Hayyan wa kathirun min ahli tafsir, da ma malaman tafsiri da yawa. Ibnu Qayyim ya ce suna da fahimtar babu laifi don an yi salati ga wani wanda ba annabin Allah ba. Sai ya ce wa huwa qaulul Imam Ahmad, wannan ita ce mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Ishaq bin Rahawayh wa Abu Thawr wa Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, sannan da al-Imam at-Tabari wanda ya rubuta tafsiri. Wannan dukkan waɗannan malamai suna da fahimtar babu laifi don an yi ma wani mutum salati wanda ba annabin Allah ba. Kuma Ibn al-Qayyim ya kawo hujjoji, wa saqa lil mani'ina asharata adilla, waɗanda suka ce babu kyau a yi ma wani salati, ya kawo hujjojinsu guda 10 ya jera. Walil mujizina 14 dalilan, waɗanda suka ce babu laifi suna da hujjoji 14, ya kawo su ma ya jera. Sannan sai ya kwatanta. Kaga kai in ka ji an ce waɗanda suka ce babu laifi suna da hujja 14, waɗanda suka ce akwai laifi suna da hujjoji 10, kai a naka tunani sai ka ce ah, to babu laifi kenan shi ya farin jaye ko la. Bayan Ibnul Qayyim ya tattaro hujjojin gaba ɗaya, wantaha ila qawlihi, a ƙarshe sai ya ce wa faslul khitab, idan za mu raba gardama fi hadhihi al-mas'ala, game da mas'ala ta yin salati ga wani, anna salata ala gairin nabi, salati ga wani wanda ba annabin Allah ba ya kamata a yi masa bayani. Yana zuwa ɗayan biyu, imma an yakuna aluhu wa azwajuhu wa zurriyatuhu aw ghayruhum, ya kasance iyalan annabi ne da matansa da zuriyarsa, ‘ya'yan shi, su ne za a yi masalati su kaɗai, misali ba tare da ma an haɗa sunansu, sunayensa da sunayen annabi Muhammad, da sunan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ya kasance an ware sunan matan annabi sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai sai a mata salati, ko a ware sunan ɗan wato ‘yar annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗansa misali Ibrahim, a yi masa salati, ko a ware sunan jikansa kamar Al-Hassan ko Al-Hussein a yi masa salati. Wannan kashi guda kenan. Au gairuhum, ko kuwa wani wanda ba shi da dangantaka da manzon Allah. Kaga an samu matsala kashi biyu. Ko dai ya kasance mutum guda da aka ware sunansa aka yi mai salati yana da dangantaka da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya kasance ba shi da dangantaka da manzon Allah. To fa in kana al-awwal, in ya kasance matar annabi ce ko ɗan annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuwa ‘yarsa ko jikansa, za a ware sunan ɗaya a yi masa salati. Ibn al-Qayyim ya ce fassalatu alaihim ma'a salati ala nabi, ya ce in za a yi musu salati a haɗa tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, Ja'izatun daidai ne. Hakanan mufrada da za a ware sunan matarsa ko ɗansa ko jikansa a yi musu salati su kaɗai ba tare da an haɗa da sunan annabi ba, nan ma daidai ne. Ibn al-Qayyim ya ce babu laifi. Misali, kana iya cewa Al-Hasan, sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam, ko ka ce Al-Husayn, sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam, ko kuwa Fatima ka ce sallallahu alaiha wa sallam, ko kuwa Nana Aisha ko wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ka yi musu salati. Ibn al-Qayyim ya ce ja'izun. Idan aka ce ja'izun ana nufin babu laifi, amma kar ka manta ka'idar farko, bai kamata ba. Amma da za ka yi, Ibn al-Qayyim ya ce babu laifi. Wa amma sani, ya kasance kashi na biyu ne, mutumin da za a yi masa salatin nan ba shi da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ya kasance ba shi da dangantaka da manzon Allah, bai kamata a yi masa salati shi kadai ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce dama dama a ce kamar mala'iku, fa in kana al-mala'ikatu ahlu ta'a umuman allazina yadkhulu fihim al-anbiya wa ghayruhum jaza aidan dhalika. Kana iya kiran sunan mala'ika kai masa salati, saboda shi kansa manzon Allah yayi haka. Idan ya kira sunan mala'ika Jibrilu yakan ce alaihi salam, yakan yi masa salati. Babu laifi dan kayi salati ga wani wanda ba annabin Allah ba cikin mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim ya ce a halin haka babu laifi. Fa yuqalu, sai a ce Allahumma salli ala mala'ikataka al-muqarrabin wa ahli ta'atika ajma'in. Ya Allah, kai salati ga mala'ikunka na kusa da kai da masu yi maka da'a baki ɗaya, ka haɗa su gaba ɗaya misali, babu laifi. Wa in kana shakhsan mu'ayyanan, amma mutum guda, aw ta'ifatun mu'ayyana, ko mutane da yawa a ware su su kaɗai, waɗanda kuma ba su ma da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuriha an yutakhadha salatu alaihi shi'aran la yakhillu bihi. Yace babu kyau a ware wani mutum a yi masa, a dinga yi masa salati wanda zai zama take gare shi, kuma ko da ma zuriyar annabi din ne sallallahu alaihi wasallam, an ce babu laifi dan an musu salati, amma kar a mayar ya zama take. Me ake nufi da take? Ya zamanto duk sa'ilin da aka kira Alhassan sai ka ce masa sallallahu alaihi wasallam, kaga ya zama take gare shi, kamar yadda salati ya zama take ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walau qila bi taharimihi, da ma zaka ce haram ne, lakana lahu wajhun, da wato kana da hujja akan haka, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Da zaka ce haram ne a ware wani mutum wanda ba annabin Allah ba a bashi taken salati da'iman a ko da yaushe, da an kira sunansa za a masa salati, da an rubuta sunansa a littafi za a masa salati, to wannan ya zama take gare shi kamar yadda salati ya zama take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace a nan da zaka ce haram ne kana da hujja, wala siyama idza ja'alaha shi'aran lahu, musamman wato idan ka sanya salati ya zama take ga wani mutum guda, ko da yana cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mana minha nadhirahu, sai aka samu misali kana salati ga Sayyidina Ali, da an kira Ali sai ka ce alaihi salam, a koko ka ce sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka kira man huwa khairun minhu, wanda ya fi Sayyiduna Ali daraja, kamar misali Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar, waɗanda hadisai da dama sun tabbatar da darajansu, wanda shi kansa Sayyiduna Ali an samu hadisi 87 daga bakinsa yana kan mimbari a Kufa yana cewa Sayyiduna Abubakar ya fi kowa daraja a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Misali, sai ya zamanto ka ware Sayyiduna Ali shi kaɗai za ka yi masa salati, amma wanda darajarsa ta tabbata ta ɗara ta Sayyiduna Ali, kamar misali Sayyiduna Abubakar, idan an kira sunansa ba ka yi masa salati. Wannan maganar ba tawa bace ma, ta Ibnul Qayyim ne. Yace wala ya ce kama taf'alu Rafida, kamar yanda masu aqida Shi'a suke yi bi Ali, suna ma Ali sayyidina radiyallahu anhu, suna ce masa da zarar an kira sunan shi sai su ce sallallahu alaihi wa sallam. Har ma ana samun wasu waɗanda suke da jahilci cikin Ahlus sunna, idan an kira Sayyiduna Ali sai su ce karramallahu wajhahu.
Wai Allah ya daraja fuskar Sayyiduna Ali shi kadai. Wanda duk yayi haka babu shakka yayi kuskure, saboda wannan kalma bata inganta ba a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani wanda ake danganta shi da karramallahu wajhahu. Yana daga salo na aqidar Shi'a, fa innahum haythu zakaruhu, duk sa'ilin da suka kira Sayyidina Ali, qalu, sai su ce alaihi salatu wassalam, wala yaquluna zalika fi man huwa khairun minhu. Inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yana cikin Jala'ul Afham. Fa hadha mamnu'un. Ibn al-Qayyim ya ce to wannan an hana, babu kyau, la siyama idza tukhidha shi'aran la yakhillu bihi, fatarkuhu hina idhin muta'ayyan. Saboda haka barin irin wannan salati ga wani da'iman wajibi ne, wato haramun ne ya zamanto in ba Annabi Muhammad ba an samu wani mutum wanda za ka ringa masa salati a ko da yaushe. Wa amma in salla alaihi ahyanan, amma misali da za a samu jifa jifa kakan yi salati ga wani daga cikin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ma shi ba, ko da a ce wani mutum ne za a kira sunansa kawai ka yi mai salati, ko da baya cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan babu laifi, akwai hujja akan haka. Ibn al-Qayyim ya ce kama salla ala dafi'i zakati a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, hadisin Abdullah ibn Abi Aufa, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza atahu qaumin bi sadaqatihim, idan mutane suka kawo zakka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu Allahumma salli alaihim. Annabi da kansa yake musu salati saboda sun kawo zakka gaban shi. Wa atahu a abi bi sadaqatihi, Abdullah bin Abi Aufa ya ce sai ga babana ya zo da zakkansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzon Allah ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ya Allah kayi salati ga zuriyan Abu Aufa. Annabi da kansa yayi salati ga sahabban shi, yayi salati, ya ware Ibn Abi Aufa, ya ware Abdullah ibn Abi Aufa, yayi ma gidansa zuriyarsa gaba ɗaya salati. Sannan ba shi kadai ba, an samu sahabban Annabi waɗanda suka yi salati ga wasu waɗanda ma ba su da alaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Abdullah bin Umar ya ga mamaci gawa ce sai ya ce sallallahu alaihi. Abdullah bin Umar sahabin manzon Allah ne. Sannan shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir, matar Jabir ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulallah salli alayya wa ala zauji, ya Rasulallah kai min salati ni da mijina. Kala sai Annabi ya ce sallallahu alaiki wa ala zaujiki, Allah ya miki salati da mijin naki. Kaga shi kansa Annabi yayi ma wasu salati waɗanda ma ba su da dangantaka da shi. Wa kama ruya an Ali, kamar yadda aka ruwaito hadisi game da Sayyiduna Ali min salatihi ala Umar, Sayyiduna Ali yayi ma Sayyiduna Umar salati kamar yanda yayi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama salati. Sai Ibn al-Qayyim ya ce don haka ko da za a kira sunan wani mutum wanda ma ba sahabi ba ne, wanda ma baya cikin gidan manzon Allah, sai kai masa salati na lokaci guda. Ya ce fa hadha la ba'sa bihi, babu laifi don wannan. Abin da aka haramta shine kamai da salatin take ga wannan mutumin. Babu wanda salati ya zama takensa in banda annabin Allah, sai kuma mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai yana cewa bi hadha tafsil tattafiqul adilla wa yankashifu wajhu sawabi wallahu al-muwaffaq. Duk da cewa wannan hukunci ne akan salati. Yaya hukunci ga sallama? Duk da cewa malamai suna da fahimta daban-daban akan ma'anar salati din, don mutane da dama ba su san me ake nufi da salati ba, kuma an samu kuskuren fassara na salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin waɗanda suka yi mana ishara akan haka akwai Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Duba sharha na littafin fiqh da yayi, ash-sharh al-mumti', mujallad na 3, shafi na 163 har zuwa shafi na 164. Saboda galibi in ka duba littafai zaka riƙa gani ana fassara salati da rahama. Zaka ji ana cewa inna salata min Allahi ar-rahma, in an ce Allah yayi salati, kamar ayar da Allah yake cewa huwa allazi yusalli alaikum, Allah nan shine wanda yake muku salati, in ji Allah da kansa. Kun ga kenan Allah yana mana salati ko?
Wa mala'ikatuhu, shi da mala'ikunsa duk suna mana salati. Allah da mala'ikunsa suna mana salati. Ka duba fassarar wannan aya, zaka ga malamai suna cewa salatin Allah rahama ce, mala'iku kuma da aka ce suna mana salati, ma'anar salatin mala'iku al-istighfar, suna nema mana gafaran Allah. Idan aka ce mutane suna salati, kamar misali da aka ce annabi yayi salati ga wasu, ko Sayyiduna Ali yayi salati ga Sayyiduna Umar, ko kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi salati ga Jabir da matarsa, ko kuwa ga Alu Abi Aufa. Idan aka ce an yi salati ga mutum, malamai suna cewa abin da ake nufi addu'a, an yi addu'a ga mutane. Don haka salatin Allah rahama ce, salatin mala'iku neman gafara ne, salati ga ɗan adam addu'a ce. Ibn Usaimin ya yi tunani mai zurfi kamar wasu malaman sunna, ya gane cewa wannan fassaran akwai kuskure. Sai ce fa in qila sallat alaihi mala'ika, kamar yadda Allah ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, mala'iku sun yi salati gare ku koko sun yi salati ga wane, me ake nufi? Sai ya ce yani istaghfarat lahu, sun sai a ce da'alahu bis salati. Wa idza qila salla alaihi Allah, Allah yayi salati ga wani, sai a ce rahimahu, Allah yayi rahama ga wani. Ibn Usaymin ya ce wa hadha mashhurun baina ahli ilmi. Wannan kusan duk littafin da zaka duba na fassara ma'anan salati haka zaka gani. Salatin Allah rahama ce, salatin mala'iku neman gafara, salatin ɗan adam addu'a. Akasari wannan ita ce fassarar da malamai suke ba ma ma'anar salati, duk da cewa fassarar da suke yi ba ta da alaka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn al-Uthaymin ya ce lakin sahiha khilafu zalika, amma haƙiƙanin ma'anan salati ba haka ba ne. Inna salata akhassu min ar-rahma, kada ka fassara salati da rahama. Salati ta fi keɓantuwa akan rahamar Allah Maɗaukaki. ولهذا أجمع المسلمون على جواز الدعاء بالرحمة لكل مؤمن، واختلفوا هل يصلي على غير الأنبياء. Ibn al-Uthaymin yake cewa don haka yasa kake ganin ittifakan duka malaman sunna sun yarda za a yi addu'a a ce Allah ya gafarta ma wani, halal ne musulmi idan ya rasu, Allah shi masa rahama, halal ne. Allahumma gfir lahu warhamhu, Allah ka yi ma wani gafara, Allah ka yi masa rahama. Ittifakan ba a taɓa samun wani malami da ya ce babu kyau ba. Amma da aka zo maganar salati fa, shin za ka iya yin salati ga wani wanda ba annabi ba? Sai aka ce nan aka samu saɓani, wasu na cewa babu laifi, wasu na cewa kai bai kamata ba. Ashe da a ce salati rahama ce, ai da ba a samu saɓanin ba ko? Kamar yadda aka samu ittifaqi akan cewa ana iya roƙa ma musulmi rahamar Allah, da za a samu ittifaqi akan cewa daidai ne a roƙa wa musulmi salatin Allah, ma'ana ana iya salati ga musulmi. Amma tunda aka samu saɓani akan salati, wanda ya gwada maka cewa salati da rahama ba abu guda ba ne. Sai ya ɗauko aya mata suratul Baqara ya ba da misali da ita, aya ta 157, inda Allah yake ula'ika alaihim salawatu min rabbihim, sai ce ne wa rahma. Waɗanda idan musiba ta same su suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suke tawakkali da Allah, su dogara da hukuncinsa, su yarda da shi. Waɗannan mutane Allah ya ce suna da wani salati na Allah, kuma suna da wata rahama ta Allah. Ashe kenan salati daban, rahama daban, domin an samu wawul, an samu wawin na adafi tsakani. Fa atafa rahma ala salawati wal atafu yaqtadi mugayara. Idan aka sanya adafi tsakanin kalmomi guda biyu, yana nuna cewa kalmomi guda biyu ɗin nan ma'anarsu ba ɗaya ba ne. In dai kaga adafi, to adafi yana gwada cewa abin da ke baya ba iri ɗaya ne da wanda ke gaba ba. Don haka da Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, sai ya ce wa rahma. Waɗannan suna da wasu salatoci na Allah kuma suna da wata rahama. Wannan yana nuna cewa inna salata laysat hiya rahma, salatin da Allah ke wa musulmai ba rahama ba ce. Don haka kuskure ne ka fassara salati da cewa rahamar Allah ce. To me fassaran salati?
Sai Ibn al-Uthaymin ya ce wa ahsanu ma qila fiha ma zakarahu Abu al-Aliya rahimahullahu ta'ala anna salata ala nabiyhi sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Daga cikin fassaran da salaf suka yi ma kalmar salati, babu fassaran da tafi dacewa irin ta Abul Aliya, Allah ya ji kanshi. Abul Aliya ya ce abinda ake nufi da salatin Allah shine yabon Allah. Idan aka ce Allah yana salati ga annabi, ana nufin Allah yana yabon annabi Muhammad. Idan aka ce ku yi masa salati, ana nufin ku yi masa yabo. Wato abinda ake nufi, Allah yana yaba ma annabi sallallahu alaihi wasallam inda mala'ikatin muqarrabin, a wajen mala'iku da suke kusa da shi. Fa idza qala qa'ilun hadha ba'idun min ishtiqaqil lafzi, idan wani ya ce maka a'a, ai kalma ta yabo ba ta da alaka da kalma ta salati, saboda asalin kalmomin ishtiqaqul kalimataini bai zamo guda ba, sai ka ce li anna salata fi lugha du'a wa laysat sana. Kamar misali a ce ai sallah asali a harshen Larabci ma'anan sallah ma'anarta shine addu'a, ba yabo ba. To ya za a fassara salatin da ake yi a ce ma'anarsa ita ce yabo? Fal jawabu ala hadha anna salata aidan min as-sila. Yabo abu ne wanda ke sadar da bawa da Allah, salati abu ne wanda ke sadar da bawa ga Allah. Idan aka ce Allah yana yabonka, kenan akwai wata sadarwa tsakaninka da Allah Maɗaukaki wadda ta dawwama, shi yasa har yake yabonka wajen mala'ikunsa. Li'anna sana'a qad yakunu ahyanan inda al-insani ahammu min kulli halin. Yabo yakan zama shine abin da ɗan adam ya fi buƙata fiye da komai. Fa zikra al-hasana silatun azima. A ce Allah yana yabonka kyakkyawan yabo wajen mala'iku, wannan alama ce da take gwada akwai sadarwa tsakaninku, sadarwar mai girma. Wa ala hadha fal qawlu rajih anna salata alaihi ta'ani as-sana'u alaihi fil mala'il a'la. Abinda ake nufi da salati ga annabi shine ana yabon annabi wajen mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ya ɗauko magana akan sallama, domin akwai bambanci tsakanin salati da kuma sallama. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Sallu alaihi, kuma sa salati, wa sallimu, kuma ku sallame gare shi. Kaga salati daban, sannan sallama daban. To meye fassaran sallama? Ibn al-Uthaymin ya ce qila innal murada bis salam, da aka ce ku yi wa annabi sallama, ana nufin ku kira sunan assalam ala nabi, wato ku kira sunan Allah assalam, domin hadisi ya tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha huwa salam, Allah shine assalam, kamar yadda ya zo cikin aya ta ƙarshen suratul Hashiri. Allah yake cewa al-malikul quddus, sai ya ce assalam. Ashe kalma ta assalam tana cikin sunayen Allah maɗaukaki. Wa bina'un ala hadha al-qawli yakunu al-ma'na inna Allaha ala ar-rasul bil hifzi wal kala'ati wal inaya wa ghairi zalika. Don haka da aka ce ku yi sallama ga annabi, ana nufin ku kira assalam ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anarsa ku roƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wannan salama ta Allah ta tabbata gare shi. Salamar Allah ita ce annabi ya samu tsaron Allah, ya samu kulawar Allah, ya samu lurar Allah har abada. Wannan ita ce fassara ta salama ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Ibn Usaymin ya ce fa ka'annana naqul, idan ka ce sallallahu alaihi wasallam, kamar kana nufin Allahu alaika ya Muhammad, Allah ya tabbata a kanka ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallama ga annabi kamar kana nufin siffar Allah ta salama ta tabbata ga manzon Allah, wato raqibun hafizun mu'tannin bika, Allah ya tabbata mai lura, mai kulawa, mai tsaro gare ka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma ashbaha zalika. Wakila wasu malamai suna cewa assalam da aka ce a yi ga annabi wato ismu masdar ne. In aka ce ismu masdar, ma'anarsa shine sallim bi ma'anar taslim, kamar yadda ya zo cikin aya ɗin ta suratul Ahzab, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya zo kenan masdari.
Fa ma'ana taslim ala rasuli sallallahu alaihi wasallam annana nad'u lahu bisalama min kulli afa. Idan ka ɗauki ma'ana ta at-taslim, ma'anarta ita ce mu roƙa ma annabi kuɓuta daga dukkan wata illa. Don haka in ka ce sallallahu alaihi wasallam, kana cewa yabon Allah ya tabbata gare ka ya kai annabi Muhammad, sannan tsira daga dukkan wata illa ta tabbata gare ka, wato Allah ya tseratar da kai daga dukkan wata illa. Shine Ibn al-Uthaymin ya ce fa idza qala qa'il qad yakunu hadha du'a fi hayatihi alaihi salatu wa salam wadihan. Na'am, lokacin da annabi yake da rai, misali sallama ga manzon Allah ta yi ma'ana. Lokacin da kake cewa Allah ya kuɓutar da kai daga kowace illa, annabi yana da rai, na'am, addu'ar ta dace. Lakin ba'da mamatihi kaifa nad'u lahu bis salama? Yanzu manzon Allah ya rasu, yaya kuma za mu dinga masa addu'a muna roƙa masa Allah kuɓuta daga kowace illa? Wa qad mata sallallahu alaihi wasallam. Fal jawabu, sai ba da amsa yake laysa du'a'u bis salamati maqsuran fi halil hayati. Wai a ce kai addu'a ga annabi Allah ya bashi kuɓuta daga kowace illa ba ta tsaya ga rayuwar duniya ba. Fa hunaka ahwalu yawmil qiyama, akwai musibu da ɗan adam yake fuskantar su a ranar tashin kiyama. Saboda haka annabi yana cancantar wannan addu'a har yanzu. Addu'a ta salama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta tsaya lokacin yana da rai ba, har bayan rasuwarsa akwai buƙatar mu riƙa roƙa masa Allah wannan salama ɗin. ولهذا كان دعاء الرسل إذا عبر الناس على الصراط, kamar yadda hadisi ya tabbatar, ranar tashin kiyama lokacin da ‘yan adam za su tafi aljanna, Allah yana kawo siraɗi. Wannan siraɗi za a sanya ta tsakanin mutane da kuma gidan aljanna. Al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su za su fara ƙetarawa, in ji manzon Allah. Annabawa za su taho, kowane annabi yana tare da jama'arsa. Hadisin annabi ya tabbatar da cewa a wannan rana babu ɗan adam da ke iya magana in banda annabawa. Su kansu annabawa ba su iya furta wata kalma sai addu'a guda, suna cewa Allahumma sallim sallim, ya Allah ka kuɓutar da bayinka, ya Allah ka kuɓutar da bayinka. Ashe kenan salama tana nan tana aiki har a ranar tashin kiyama. Don haka kenan wannan addu'a ta salama ga manzon Allah tana cancanta gare shi hatta bayan mutuwarsa. Fala yantahi al-mar'u min al-makhawif wal afati bi majarrad mautihi, idan nad'u lirrasul bis salamati min hawli al-mawqif. Don haka akwai buƙatar mu yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu riƙa yi masa, mu riƙa roƙa masa Allah Tabaraka wa ta'ala salamarsa. Ka duba Sharhul Mumti', mujallad na 3, shafi na 149 zuwa shafi na 150. Akwai wani malami da ake kiransa As-Safarini, yana cewa hal salamu ka salati, shin hukuncin salama ɗin nan kamar salati, wato salama da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam taslim, dan abubuwa biyu ne. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, kana cewa sallallahu alaihi kuma ka ce wa sallam, abubuwa biyu ne. Kayi salati ga annabi kuma ka roƙa masa salama. Mun yi magana akan hukuncin salati ga wani wanda ba annabin Allah ba. Malamin ya ce to shin salama ɗin ana iya yin ta ga wani kuma wanda ba annabin Allah ba, ko sai ga annabi Muhammad shi kaɗai? Saboda Allah ne ya kira mu ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi masa salati kuma ku yi masa taslim. To wani mutum wanda ba annabin Allah ba, kamar yadda bayani ya gabata cewa ana iya ma mutum salati matuƙar ba a maishe shi ya zame take gare shi ba, duk sa'ilin da aka kira sunansa sai an masa salati. Shin ita ma kalma ta at-taslim daidai ne a yi ma wani? Fa yajuzu an yaqula, misali daidai ne ka ce assalamu ala fulan, misali assalamu ala Abi Bakrin, assalamu ala Ali, daidai ne? Shine sai ya kawo sabanin malamai akai. A Safarini ya ce mazhabuna, mu mazhabar mu, wato yana mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma bayani ya gabata cewa al-Imam Ahmad yana cikin malamai da suke cewa halal ne kai ma kowa salati, ba ma annabi Muhammad ba. Illa dai abin da malamai ittifakan suka haramta shine kamar da salatin nan ya zama take gare shi, duk sa'ilin da aka kira sunansa sai kayi masa salati. Wannan babu wanda ya cancanta a masa sai dai annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. As-Safarini ya ce fa yajuzu an yaqula assalamu ala fulani. A mazhabar mu babu laifi, faqad alimta jawazahu min jawazi salati ala ghairi nabi istiqlalan. Kana iya kiran sunan kowa ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka yi masa salati kuma ka yi masa sallama. Mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Wa amma Shafi'iyya, mazhabar al-Imam Shafi'i su kan fakarihahu minhum Abu Muhammad al-Juwaini, daga cikin fitattun malamai na wannan mazhaba akwai al-Imam al-Juwaini, ya ce makaruhi ne, babu kyau ka yi ma wani sallama in ba dai Annabi Muhammad ba. Famana'a an yuqal, babu kyau a ce fulanun alaihi salam, wane sai a ce alaihi salam. Wa farraqa akharuna bainahu wa bainas salati, an samu waɗanda suke bambanta hukuncin salati da kuma taslim. Ba daidai ba ne a yi taslim ga wani mutum in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna cewa assalamu yushra'u fi haqqi kulli mu'min hayyun wa mayyitun. An samu kuma wasu mutane da suke ganin babu laifi a yi sallama ga kowa, yana da rai ne ya mutu ne, saboda kakan ce ai isar da sallama ta ga wani. Kuma in aka ce at-taslim ba shi da bambanci da gaisuwar da take tsakanin musulmi da musulmi. In ka haɗu da musulmi sai ka ce assalamu alaikum, ko kaga kane masa sallama. Don haka dan an kira sunan wani sai ka ce alaihi salam, bai bambanta da gaisuwar da kake ma musulmi in ka haɗu da shi ba. Sannan kuma in ka yi sallah, lokacin da ka zo sallama ai kana cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sallama ta tabbata gare mu da bayin Allah na ƙwarai. Don haka babu laifi don ka ware wani mutum ka yi masa sallama. Wannan akasarin malamai fahimtar da suka ɗauka kenan. Ka duba in kana son bayani akan wannan mas'ala, Giza'ul Albab, mujallar na farko, shafi na 33. Hakanan Al-Azkar na al-Imam Nawawi kamar yadda bayani ya gabata, da kuma Matalib Ulin Nuha, mujallar na farko, shafi na 461. Sannan Al-Fatawa Al-Kubra, littafin Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, mujallad na biyu, shafi na 173, da kuma Al-Mawsu'atul Fiqhiyya, mujallad na 27, shafi na 239. Mu ci gaba da karatu. Malamin ya ce wal ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Wannan kalma da ya ɗauko asali hadisin Annabi Muhammad ne. Al ulama warasatul anbiya, hadisin al-Imam Abu Dawud, hadisi na 3641, wanda malamai sun inganta hadisin. Cikin su akwai Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah ya ji kansa. Wal ulama, malamai, warasatul anbiya, su ne magadan annabawa. Wannan kalma da ya faɗa, malamai magadan annabawa, waɗanne irin malamai? To domin wal maqsud bil ilmi fi hadha al hadith wa ghayrihi al ilmu shar'i. Inda dai duk kaga annabi ya yaba ma ilimi a hadisinsa, to wannan ilimi ya keɓanta da ilimin shari'ar Allah. Wa huwa al maqsud bis sana'i wal madh fi khitab shar'i. Duk inda kaga an yaba ma ilimi, in ma cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko cikin ayar Alqur'ani, yarfa Allahu allazina amanu wallazina yarfa Allahu allazina amanu wallazina utul ilma minkum darajatin, haka ne ko? Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, kuma Allah yana ɗaukaka waɗanda ya ba wa ilimi daga cikinku. Kaga duk inda kaga an yaba ma ilimi, to ka'ida ce yabon da ake ma ilimi, ilimin da ake nufi ilimin shari'a ne. Duba Majmu'u Fatawa na Ibn Baz, mujallad na biyu, shafi na 302. Yace al-ilmu yutlaqu ala ashiya'in kasira. Idan akan kira abu ilimi, wato abubuwa da dama ana jingina kalmar ilimi gare su, wato ilimi yana nan da yawa. Walakin inda ulama'il Islam al-muradu bil ilmi huwa al-ilmu shar'i. Abinda ake nufi da ilimi wanda shari'a ta yaba ma shine ilimi na shari'a. Wa huwa al-muradu fi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam inda al-itlaq. Inda duk kaga an sake kalmar ilimi kamar wannan hadisin, al-ulama warasatul anbiya, Kalmar al'ulama ta zo mutlaka, an sake ta, ba a ƙayyade ta da wani ilimi na daban ba. Inda duk kaga an sake kalmar ilimi, ko dai a ayar Alqur'ani ko a hadisin Annabi Muhammad, to wannan ilimi babu shakka ya keɓanci ilimi na shari'a. Ka duba fatawar Lajnati Da'ima, mujallar na 12, shafi na 77. Malamai suke cewa kullu ilmin dini, duk wani ilimi na addini, ma'a wasa'ilihi allati tu'inu ala idrakihi, tare da hanyoyinsa waɗanda suke taimakawa a fahimce shi. Kamar misali, baka cewa ilimi na fahimtar luga na Larabci, ƙoƙarin koyon Larabci bai shafi addini ba, saboda ƙoƙarin koyon Larabci shine yake baka damar ka gane hanyar fahimtar shari'ar Musulunci. To don haka asali ilimin Larabci bai shafi shari'a ba, amma da ke kai ba Balarabe ba ne, ba za ka fahimci shari'an ba sai ka karanci Larabcin. To daga lokacin da kake koyan Larabci, daga wannan lokaci ka shiga cikin al'ulama'u warasatul anbiya, saboda kana cikin malamai waɗanda ake yaba ma, kana karanta wani ilimi ne wanda shine zai kai ka ka fahimci ilimin shari'a. Don haka duk wani ilimin da ke taimaka ma ɗan adam ya fahimci shari'a, wannan ilimi shi ma yana cikin nau'in ilimi da ake yaba ma. Dakhilun fi ma yarfa'illahu, kama wato shine malamai suka ce yana cikin maganar da Allah Maɗaukaki ya cewa yana ɗaukaka ɗan adam a dalilin neman wannan ilimin. Wato ko da a ce ba ilimin shari'a ce, ilimin shari'a ne ka tafi nema ba, ya zamanto ilimi ne na luga, kana samun ɗaukakan nan da Allah ya faɗa zai ba mu mai neman ilimi a cikin ayar Alƙur'ani. Matuƙar ka nemi ilimin, wa amila bihi, kuma yayi aiki da shi, sannan mukhlisan lahu, an samu ikhlasi a cikin zuciyarka, baka neman wannan ilimi sai don neman daraja, kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan ka nemi wannan ilimi, ka yi aiki da shi, aka same ka da ikhlasi, to babu shakka Allah zai ɗaukaka ka darajatin, ya baka martabobi a wajensa a ranar tashin kiyama. Wa annahu maqsudun bil qasd al awwal, da zaran an kira ilimi, ko dai a cikin Alqur'ani ko a hadisin Annabi Muhammad, wannan ilimi ana nufin ilimi na shari'a. Sai malamai suka ce wa kullu ilmin dunyawiyyin, dukkan wani ilimi na duniya, tahtajuhu al-umma, wanda al'umma take buƙatarsa, wa tatawaqqafu alaihi hayatuha, ya zamanto rayuwar al'umma ta ta'allaka da irin wannan ilimi. Matuƙar babu wannan ilimi, to al'umma ta shiga wahala. Sai suka ba da misalai kattibi, kamar misali mutumin da ya tafi koyon ilimin likita, wa zara'a, da wanda ke ƙoƙarin koyon ilimin noma, wa sana'a wa nahwiha, ko kuwa sana'a da makamantansu, dakhilun aidan idza hasunatin niyya. Don haka hatta mutumin da zai tafi koyon ilimin likitanci yana ƙarƙashin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, tunda rayuwar al'umma ta ta'allaka da kiwon lafiya. In ya kasance jama'a ba su da likitoci, suna cikin wani hali. Ashe kenan neman wannan ilimin yana ƙarƙashin ilimi na shari'a. Hakanan ilimin da ya shafi noma, amma ƙa'idarsa shine matuƙar mutum ya yi aiki da iliminsa kuma an samu ikhlasi a zuciyarsa, yana yin sa ne saboda ya samu kusantar Allah, wa arada bihi muta'allimuhu wal amilu bihi naf'al ummatil islamiyya wa da'amaha. Ya zamanto lokacin da ka shiga jami'a kana koyon ilimin likita, niyyarka ita ce ka taimaka ma al'ummar musulmai, wanda wallahi wannan mun samu naƙasu a kansa. A garin nan da za ka nemi mace guda musulma likita, ina jin da wuya ka samu, in ma akwai to ban san da ita ba. Duk wanda matarsa ta samu rashin lafiya, to idan an yi babban sa'a namiji musulmi ya ganta, wanda a ƙa'ida mace musulma ya kamata ta dubi mace musulma, ba musulmi namiji ya dubi mara lafiya mace musulma ba. Wannan ya saba makarantarwar sunna. Ka duba fatawar Lajnati Da'ima, mujallar na 17, shafi 260. Kamata yayi a ce matanmu suna da likitoci mata waɗanda ke duba su. Sai ya zamanto in kayi sa'a shine namiji likita musulmi ya ga matarka, sannan in kayi babban sa'a ya zamanto mai tsoron Allah. In ko baka yi sa'a ba, kafiri ne zai ga matarka. Na'am, akan titi ta sanya hijabi, Amma in ta shiga asibiti dole ta cire hijabi kafin likita ya ganta. Haka ne ko a'a? Mun ƙi mu sanya ‘'ya'yanmu su je su yi karatun nan a samu mata likitoci. Me yasa? Saboda muna duba illar jami'a. Jami'o'inmu sun lalace, akwai fasadi da sauransu. Saboda haka ba za mu tura ‘'ya'yanmu su koya ba. Sai muka ƙyale lalatattun da suka shiga jami'an misali, kuma kafirai ba ma musulmai ba, suka fito su ne suke jinyar matanmu da kuma ‘'ya'yanmu. Don Allah ka dubi dabarar da muka yi a nan, kaga akwai kuskure wanda ya kamata mu auna barnar da take tsakanin barna biyu ɗin nan. Shin da ƙyale ‘'ya'yanmu ɗin nan su karanta, su shiga makarantu jami'a, mu samu likitoci a garin nan mata musulmai wadatattu, yanda ‘yarka in ta samu rashin lafiya mace za ta duba ta, ai za ka samu nutsuwa ko? Matarka in ta samu rashin lafiya mace za ta duba ta, ai za a samu nutsuwa akan a ce matarka za ta tafi kafiri ya duba ta. Sai ya zamanto ba mu auna wannan illa ba, muna duba illar fasadi da ke jami'a. Don haka sai ya zamanto mun ƙyale babban barna, mun ɗauki ƙaramar barna, domin kowane barna ce. Ka aurar da ‘yarka tana ƙarama misali, ka ƙi barinta ta je jami'a saboda kana tsoron za ta lalace in ta shiga jami'a. To ta yi auren tana gidan miji, rashin lafiya ya same ta, za ta je ganin wanda ya tafi ya lalace, inda kake tsoron kar ta je, shi ya tafi ya lalace ya dawo, kuma shi zai bata magani. Ka duba wata dabara a nan. Malamin nan yana cewa wato kiwon lafiya hakki ne wanda ya shafi al'ummar musulmai baki ɗaya. Kuma wallahi ka duba Ihya'u Ulumuddin, littafin al-Imam al-Ghazali, Allah ya ji kanshi, mujallal na farko shafi na 16, ya ce kiwon lafiya, ilimi na kiwon lafiya wajibi ne akan mutanen kowane gari matuƙar musulmai ne. Tilas ne a samu malamai masana ilimin kiwon lafiya a cikin garin. Idan ba a samu ba to duk mutanen garin Allah yana rubuta musu zunubi. Amma in aka samu mutum guda ya ƙyale yarsa din misali ta je ta jami'an ta zo, kaga za ta ceci rayukan matan musulmai da dama. Aka ƙyale namiji ya tafi ya koyi ilimin likita ya taho, zai tsare rayukan mutane da dama musulmai. To idan aka samu mutum ɗaya ya yi irin wannan sadaukar da kai, to a dalilinsa sai a bar rubuta wa mutanen garin nan laifi. Al-Imam al-Ghazali haka ne ya faɗa, ka duba Ihya Ulumuddin. Don haka addini ya ba mu damar mu auna yadda za mu tsare kawunanmu. Addini bai taɓa ƙuntata mana yadda za mu kai ga hallaka kawunanmu mu da kanmu ba, saboda hallaka ce. Yau a ce ana cikin yaƙi, a ce garin nan babu likita musulmi, kaga mun shiga bala'i. Don haka ashe akwai buƙatar waɗannan abubuwa yadda malaman nan suka ƙirga, ka tibbi wa zara'a wa sana'a, dukkan wani fanni na ilimi wanda al'umma ke buƙatar ta, wannan ilimin shi ma yana ƙarƙashin ilimi na shari'a wanda shari'a take yaba masa idan mutum ya karanta shi. In ka duba bayanin da Sheikh Salih Fauzan yayi a cikin Sharhul Usul Thalatha, shafi na 19 zuwa shafi na 20, ya ce innal murada bil ilmi alladhi yajibu ala al umma, asali abin da ake nufi da ilimi wanda ya wajaba akan al'ummar musulmai, imma wujuban ainiyan aw kifaiyan, ko dai ya zamanto wajibi ne akan kowa, ko ya zamanto a gari guda in aka samu mutum ɗaya ya nemi wannan ilimi ya saukar da wajibcin daga kan saura. Wannan ilimin sai ce innahul ilmu shar'i, babu shakka ilimi ne na shari'a. A samu a gari babu malami, to wannan gari suna cikin bala'i, ana rubuta musu zunubi. Wato amma ilmu duniyawi, sai ce amma ilimi na duniya, wanda wannan malami yana nan da rai har yanzu, yana cikin manyan malaman Saudi, Allah ya kara masa ɗaukaka, a Sheikh Salih Fauzan, yana da littafin da ya masa sharha, Sharhul Usul Thalatha, ya ce ilimi na duniya ka ilmi sana'ati wal hirfi wal hisab wal riyadiyya wal handasa. Waɗannan ilimi kamar na a samu musulmai suna da likitoci, suna da waɗanda suka ƙware a kimiyya, waɗanda suka karanci lissafi, waɗanda suka karanci ilimi na sana'o'i. Kowane babi na ilimi in aka samu ka tafi ka karanta, na'am, ba a cewa wannan ilimi wajibi ne akan kowa. Laisa huwa al-ilmu al-maqsud fil Qur'ani wa sunna.
Ba shine asali ilimin da ake nufi mutum ya tafi ya nema, wajibi ne ya neme shi a cikin Alkur'ani da hadisi ba. Wajibci ainiyan kenan, sai dai wajibci kifa'iyyan. Wato kenan kowane nau'in ilimi da ake buƙatarsa, matuƙar al'umma tana buƙatarsa, wannan ilimin wajibi ne ba akan mutum ɗaya ba, akan gari gaba ɗaya. Don haka in aka samu a garin mutum ɗaya yayi, to shikenan ya saukar da nauyi akan mutanen garin. Amma ilimin shari'a shi kam ba wai wajibi ne kifa'iyya ba, wannan wajibi ne ainiya, kenan yana kan kowa. Dan na tafi na yi karatun addini ban sauke wannan farilla akan ka ba, kai ma wajibi ne ka ɗauki littafi kai karatu. Amma idan a garin da aka samu likita guda, shikenan an daina rubuta mana laifin ba a samu likita a garin nan ba. Saboda Allah ya shirya al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tsara mata rayuwa, ya nuna mata abubuwan da take buƙata. Don haka shari'a ta yi mana dukkan tanadi abin da ya kamata mu mallaka. Waɗannan nau'ukan ilimi ba a cewa wajibi ne ainiyan akan kowa, sai dai wajibi ne kifa'iyan, in aka samu mutum guda yayi, falillahi alhamdu. Don haka akwai buƙatar kenan bisa ga bayanin malamai a kowane gari, dukkan wani ilimi da ya cancanta al'umma su nema, to ya kamata a wannan gari a samu aƙalla mutum guda wanda ya nemo wannan ilimi. Saboda in ba a nemo wannan ilimi ba, bayanin malamai shine mutanen garin suna da laifi a wajen Allah, saboda sun samar wa kansu na ƙasa wanda da za a ce za a shiga wani hali na buƙatar mai irin wannan ilimi, kenan su sai sun fita sun tafi nema, kaga kenan sun shiga larura. Wannan karatu namu, kamar yadda na fara bayani, zai tafi a hankali, kuma sai a yi haƙuri. Nan ma abin da na shirya zan faɗa yau ɗin rabi na kawo. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Ina ga ya kamata mu dakata haka, ko da tambaya? Alaikum salam. Fahimtar ingancin hadisi yasa suke cewa karramallahu wajhahu ga Sayyiduna Ali. Okay. Allahumma salli ala sayyidina. Wato kalmar sayyidu ba ta taba inganta a hadisan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karantar da salati da yawa, nau'ukansu suna nan da yawa. Kalma ta as-sayyidu ɗin nan ba ta da asali, duk da cewa akwai malamai da suke ganin don ka sanya sayyidu din ba laifi ba ne a wajen salati, amma mafi dacewa shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi salati, kayi salatinka. Mai tambayar nan yana cewa faɗin radiyallahu anhu ga wanda ba sahabi ba ya halasta? Malamai sun ce shi ma yana daidai da salati ga wani wanda ba annabi ba, abin da ba a so shine kamar da shi ya zamanto da'iman. Wannan ma tambayar da irin waccan ce, babu wani bambanci. Ina ga tambayoyin kenan ko? Malam, babu wani sharha da zan muku, nawa zan yi. Ai shi yasa nake rubuta duk abin da zan faɗa, insha Allah kuma bayan na gama zan ba da takardun wanda ke da buƙata, kusan duk abin da na faɗa insha Allah yana ciki. Gashi abu yake. A in je in buga su kafin a zo karatu, wanda ke so ya saya, a ce ina neman tara kuɗi. Gashi nan ku wanda ke so ya nema gurin Malam Dan Juma. Inda ka ga na yi underline ɗinsa, na ja layi a ƙasan shi, shine bakin ainihin Bulugul Maram. A duk bayanin da kaga ya zo wanda babu layi ƙarƙashinsa, to wannan bayanin nawa ne. Allah shi sa mu dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am, radiyallahu anhum. Na'am. Eh, shine amsar da na ba da ɗazu cewa kamar radiyallahu anhu wanda ba sahabi ba ana iya faɗa masa, shine na ba da amsar cewa da radiyallahu anhu da kuma sallallahu alaihi wasallam hukuncin su guda ne. Mafi dacewa sahabbai kadai ya kamata a bar su a matsayin siffa gare su, saboda wannan siffa ce da Allah ya ba su a cikin Alqur'ani. Amma in ka lura cikin ayoyin Alqur'ani, ai Allah ya sa wallazina taba'uhum bi ihsani, sannan sai ya ce radiyallahu anhum wallazina taba'uhum bi ihsani. Wannan dalilin yasa malamai suke cewa ashe duk wani musulmi idan dai aka ga yana da kyawun suluki, ɗabi'unsa sun dace da sunna, Ana iya cewa radiyallahu anhu shi ma, amma bambancin sa da sahabi, kar a mai da abin ya zama take gare shi. Duk sa'ilin da aka kira sunan shi sai an ce radiyallahu anhu. Wannan sahabbai kadai suke da wannan wato taken, Allah maɗaukaki ya ware musu su kadai. Amma mu muna biyowa ne tabi'iyya, albarkacin su muke cin wannan albarkan, wato yarda ta Allah din, sai a sanya sunayenmu a bayansu. Duk da cewa babu laifi a yi jifa-jifa kenan ga kowa, amma ba daidai ba ne kuma a yi shi a lizimce, ya zamanto ko da yaushe ana salati ga wani wanda ba manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa alaikum salam. Wato har cikin sallah idan aka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba laifi ba ne ka yi masa salati, illa inda kuskuren yake ka bayyana salati shine kuskuren. Kamar yadda malamai suke cewa da wani zai yi, da za ka yi attishawa misali, wani ya ce maka yarhamukallah, kai kuma kana cikin sallah, to a zuciyarka za ka iya amsa masa, ba a son ka furta. Kenan dukkan wani zikiri kana iya yin sa a cikin sallah, illa dai ba za ka furta shi ba. Furtawan shine inda illa take. Don haka idan an kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sallah, daidai ne kai masa salati, amma abin da ba a so shine ka bayyana salatin. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa, yana cikin littafin mazhaban al-Imam Malik, ina tunanin yana cikin littafin.